A cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyoyin fafutuka a Nijar sun buƙaci hukumomin mulkin sojin ƙasar su gaggauta mayar da ƙasar akan turbar demokuraɗiyya kamar yadda Janar Tiani ya yi alkawari a washe garin juyin mulkin a bara. A cikin shirin za a ji kuma kira da masana ke yi cewa kamata ya yi 'yan Najeriya da gwamnatin ƙasar su ba da ƙarfi wajen sarrafa da kuma fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje. Kamar kowane daren ranar Litinin, yau ma muna tafi da shirin 'yan ƙasa da hukuma wanda Mahmud Ibrahim Kwari zai gabatar, wanda a yau shirin zai haska fitila a kan zaɓen Ghana inda ake kulla alƙawura da ƙudurori tsakanin 'yan ƙasar da masu neman madafun iko. Muna kuma ɗauke da labaran wasanni, to amma kafin nan ga Zara da labaran duniya.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Manzon musamman na Amurka Amos Hochstein ya isa birnin Beirut a yau Litinin domin tattaunawa da nufin samar da mafita kan tashin hankalin da ake yi a kan iyakar Isra'ila da Lebanon. Hochstein ya shaida manema labarai cewa ya yi wata ganawa mai ma'ana da Nabih Berri, kakakin majalisar dokokin Lebanon, kuma zai tattauna da membobin gwamnati da sojoji akan al'amuran tsaro, zaman lafiya da kuma wadatuwar tattalin arziki. Inda a yau ne sojojin Isra'ila suka nemi yafiya saboda kashe sojojin Lebanon uku a wani farmaki da suka kai a kudancin ƙasar. Mai magana da yawun sojin Isra'ila ya ce harin na jiya Lahadi ya fada kan wata mota mallakar sojojin Lebanon, kuma ba auna sojojin na Lebanon Isra'ila ke yi ba. Gwamnatin Pakistan ta yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima a yau Litinin, inda ta baiwa majalisar damar zaɓa alkalin kotun kolin ƙasar, matakin da jam'iyyun adawa da kuma masu zaman kansu suka soka a matsayin cin zarafi ga 'yancin shari'a. Ya zuwa yanzu alkalin da ke da matsayi na biyu a kan karagar mulki zai fara aiki ne kai tsaye a matsayin babban alkalin ƙasar lokacin da babban alkalin ya ritaya a shekaru 65. Canje-canjen na zuwa ne kwanaki kaɗan kafin babban alkalin alkalan Pakistan Qazi Faiz Isa ya yi ritaya a ranar 25 ga watan Oktoba. Jam'iyyar da ke mulki ta Prime Minister Shehbaz Sharif ta amince da sauye-sauyen kundin tsarin mulkin ƙasar a wani zama na musamman da majalisar dokoki a ranar Lahadi. A yau ne sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya kai wata ziyarar bazata Ukraine domin goyon baya ga sojojin Ukraine da kuma ganawa da shugabannin ƙasar. Ziyarar ta Austin ta zo ne kwanaki bayan da Amurka ta sanar da dala miliyan 425 a matsayin sabon tallafi ga Ukraine da ya hada da na'urorin tsaron sararin samaniya da makaman yaƙi. Jami'ai a Kyiv sun ce hare-haren da Rasha ta kai da jirage marasa matuƙa sun raunata aƙalla mutum ɗaya a babban birnin Ukraine a yau. Rasha kuma ta kai hari da jirage mara matuƙi a Mykolaiv da ke kudancin Ukraine. Ita ma ma'aikatar tsaron Rashan ta sanar cewa ta lalata jiragen Ukraine marasa matuƙa guda 18 da aka ƙaddamar da hare-hare da su a cikin dare. Manazarta a Amurka sun gargaɗi 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican da Democrat akan zafafan kalaman da suke amfani da su a fagen yaƙin neman zaɓe, inda suka ce zai iya kawar da damar su ta lashe zaɓen fadar White House. Yayin da aka fara kaɗa ƙuri'a a jihohi da dama, mataimakiyar shugaban Amurka kuma 'yar takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Democrat Kamala Harris ta yi jawabi ga manema labarai, inda ta ƙara sukar abokin takararta a siyasa, tsohon shugaba Donald Trump. Daga baya Trump ya fayyace cewa yana magana ne akan abokiyar takararsa ta Democrat, amma ya sake maimaita ikirarin. Zafafan kalaman da 'yan takarar shugaban ƙasar biyu ke amfani da su wajen ƙalubalantar juna ba lalle ba ne salon ya kai ga nasara, kamar yadda wani manazarcin siyasa Shannon O'Brien ya shaida Muryar Amurka. Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Rundunar sojin Sudan ta ce wani kwamandan mayaƙan ƙungiyar 'yan sa kai ta RSF ya sauya sheka tare da wasu dakarunsa, matakin farko da wani babban jiko ya ɗauka tun bayan soma yaƙin da ɓangarorin biyu suke yi da juna sama da watanni 18 da suka gabata.
Magoya bayan sojojin sun wallafa hotuna a yanar gizo suna nuna Abugla Kaikal, tsohon hafsan sojin da ya zama babban kwamandan RSF a jihar Algeziri da ke kudu maso gabashin ƙasar bayan yayi murabus. Daga baya ƙungiyar RSF ta wallafa wata sanarwa ta cewa Kekal ya sauya sheƙa ne bayan wata yarjejeniya, kuma ta ce ta yi hasarar sojojin da suka sauya sheƙa tare da shi a gabashin jihar Algeziri inda Kekal ya fito. Sojojin, waɗanda a baya-bayan nan suka bayar da rahoton samun galaba akan ƙungiyar ta RSF a sassan birnin ƙasar, ta ce Kekal ya yanke shawarar ɗaukan matakin ne saboda rashin amincewa da ajandar RSF.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, bari mu buɗe taskar rahotanninmu daga Jamhuriyar Nijar, inda wasu ƙungiyoyin fafutuka na gamayyar DCTR suka buƙaci hukumomin sojin ƙasar CNSP su gaggauta ɗaukan matakan mayar da ƙasar akan turbar demokuraɗiyya, kamar yadda Janar Abdulrahman Tiani ya yi alkawari a washe garin juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Ƙungiyoyin sun yi wannan kira ne a taron manema labarai da suka kira a birnin Yamai. Ga dai Sulaiman Mumuni Barma da ƙarin bayani.
A sanarwar da suka fitar, ƙungiyoyin na gamayyar DCTR a ƙarƙashin jagorancin Iso Sidibe sun fara ne da nuna gamsuwa kan wasu mahimman matakan da suka ce hukumomin mulkin sojan Nijar sun ɗauka daga lokacin da suka karɓi madahu kawo yau.
Concernant la sécurité, la DCTR soutient l'approche du président du CNSP.
Ya ce a fannin tsaro, DCTR na goyon bayan hanyoyin da shugaban majalisar CNSP ya mai da hankali kansu, wato haɗa hanyar sulhu da hanyar ƙarfafa matakan soja. Sannan tana ra'ayin ƙarfafa hulɗar ayyukan soja a tsakanin ƙasashe makwabta.
Contre l'insécurité.
Ƙungiyoyin sun jinjina wa gwamnatin mulkin sojan Nijar dangane da yadda ta yi tsayin daka wajen biyan albashin ma'aikata a kankari, duk da takunkuman da ƙasar ta fuskanta a baya. Sannan sun ayyana jerin wasu matakan da hukumomin suka ɗauka a tsawon watanni 15 na mulkin riƙon ƙwarya da suka kira abin ayaba. Lawal Sallau Tsayyabu TSA shine kakakin DCTR.
Rage ma abinci tsada da rage waɗansu abubuwa, kayan masarufi da man feta da aka rage, to abubuwa ne wanda aka yi na alheri.
To sai dai gamayyar ƙungiyoyin ta buƙaci hukumomin mulkin sojan akan maganar mayar da ƙasar kan turbar demokuraɗiyya kamar yadda aka alkawalta a baya.
Wa'adin da suka ɗaukan makansu sozawa, shekara 3 suka ce za su yi su haɗa kan 'yan ƙasa, su gyara komi da komi, a dawo yanayi na demokrasiya. Muna tsammanin za a dawowa cikin yanayi na demokrasiya akan hanya ta maslaha ta tattaunawa. Mu tahiyar mu tahiya ce ta latijawa. To shine mu a DCTR mutane ne waɗanda ke son kwancin hankali, kuma mutane ne waɗanda ke fata ƙasar Nijar ta dawo ga yanayi na demokrasiya, ta dawo da yanayi na kiyaye haƙƙin ɗan adam.
Wannan kira na haɗakar DCTR na zuwa a wani lokacin da wasu bayanai ke cewa gwamnatin mulkin soja ta fara shirye-shirye domin gudanar da taron wakilan rukunonin al'ummar Nijar na ciki da waje da nufin tantauna makomar ƙasar a siyasance. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Suleiman Mumuni Barma, yanzu ko bari mu garzaya makociya Najeriya. A yayin da masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i ke kokawa game da yanayi da manufofin tattalin arziki na gwamnatin tarayya, kama daga cire tallafin man fetur da ƙarin haraji da ƙarin kuɗin wutar lantarki da daidaita tsarin kuɗi da sauransu ke durƙusar da ayyukansu. Wasu masana na gani kamata ya gwamnati ta canza salon kamun ludayinta a fannin manufofin tattalin arzikin.
'Yan ƙasa kuma su karkatar da tunaninsu daga shigowa da kayayyakin amfanin yau da kullum zuwa ga sarrafawa da kuma amfani da su a cikin gida, kana a fitar da su zuwa ƙasashen ƙetare don ceto tattalin arzikin ƙasar daga durƙushewa. Daga Abuja, wakiliyarmu Halima Abdulra'uf ta aiko mana da ƙarin bayani.
Wannan kira dai na ƙara samun ƙarfi ne a yayin da masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i ke rasa jarin su sakamakon yadda darajar naira ke ƙara faɗuwa, kuma ba sa iya sayan kayayyaki daga waje ko sarrafa na cikin gida da ke buƙatar shigowa da kayayyaki, wanda ake alakantawa da tashin dala, tsadar wutar lantarki, tashin farashin kowace litar man fetur da dai sauransu. Fitacciyar 'yar kasuwa kuma jagorar kamfanin fitar da amfanin gona zuwa ƙasashen waje ta ce ganin yanayin da Najeriya ke ciki ta fuskar tattalin arziki, dole ne a karkata ga fitar da amfanin gona.
Sunana Binta Gauɗe, shugaban kamfanin Gauɗe Agro Export, kamfani da ya kware a kan fidda amfanin gona daga Najeriya zuwa sauran ƙasashen duniya. To, ina so in yi amfani da wannan dama ganin yanayin mu ta shiga in jawo hankalin mutane mu karkata mu mai da hankalinmu wurin fidda amfanin gona irin su zoɓo, riɗi, zogala, jinja da dai sauransu daga ƙasarmu Najeriya zuwa sauran ƙasashen duniya.
Shi ma fitaccen ɗan kasuwa kuma mai sharhi akan kasuwancin zamani, Alhaji Jamilu Abdulsalam, ya bayyana cewa.
Akwai abubuwa waɗanda suke su ne ƙashin baya na gudanar da kasuwanci a kowace ƙasa, kuma su ne ƙashin baya na hassasa ci gaba na kowace ƙasa. Misali, akwai maganar wutar lantarki. Idan har gwamnati bata mai da hankali an samar da wutar lantarki a wannan ƙasar ba, wanda wannan wutar lantarki kowane irin kasuwanci za ka yi, kowace irin masana'anta za ka gudanar, dole ne sai da wutar lantarki, saboda an cire maka tunanin siyan diesel, tunanin sayan janareto, gyaran janareto ɗaya kenan. Na biyu, dole ne sai gwamnati ta samar da abin da ake ce ma LC, letter of credit, ga 'yan kasuwa waɗanda suke iya siyo kayayyakin amfani a ƙasar waje. Misali, akwai kayan da za su siyo domin sarrafawa a gudanar da aikin masana'antu, kamar a ce raw materials da machines da za su, wanda dole sai gwamnati ta shiga ciki ta ba su dama cewa to CBN ta ba da dala ka tura zuwa kamfanin da za ka siya a kowace ƙasa ce a duniya, har a kama ka kayan ka, kai kuma ka biya a naira.
A wani ɓangare kuma, masanin tattalin arziki Malam Kasim Garba Kurfi ya ce.
Tabbas halin da muka samu kanmu hali ne wanda ɗan Najeriya bai taɓa tsammanin zai samu kanshi a wannan hali ba. Babban abun da ya jawo mu a halin da muke ciki shine karewar darajar naira. To ina gani yana da kyau gwamnatin tarayya ta tabbatar da ta yi abubuwan da zai ƙarfafa kamfuna na cikin gida su tsaya. Yanzu akwai kamfanin America wanda ake kira Procter and Gamble. Duk bukatun kayan mata da jarirai kamfanin ne yake. A Afirka wuri uku ya kafa shi: Ibadan, South Africa, Johannesburg da kuma Cairo. Amma yanzu saboda halin da ya samu kanshi ya rufe na Najeriya, ba dan ba a ciniki ba. Mun san kamfanin nan mai yin Panadol da sauran magunguna su Andrew Libassol, wato GlaxoSmith, ta rufe. Kwanan nan kamfanin Pfizer sai da ya so ya rufe. Har yanzu ana nan ana can. Wannan yana nuna maki dole gwamnatin tarayya ta canza salo, waɗannan kamfuna a yi abin da suke buƙata, sannan na cikin gida a raya su. Kowa yana ganin yanzu saboda rayuwar da aka yi ma kamfanin cikin gida, yau ba mu buƙatar siminti. Za ka je ka sai ko na Mangal Buwa ko ka sai na Dangote, kuma ya wadatar da mu. To me zai hana sauran al'amura a taimaka ma 'yan Najeriya ya zama na duk waɗannan abubuwan muna sarrafa su, muna amfani da su? Kuma gwamnatin tarayya ta fara nuna wannan misali. Gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi su zama na suna ba da ayyuka ga mutanen, kuma ana lissahin abin da muke kira cost benefit analysis, menene zai amfani jama'a.
A baya-bayan nan dai 'yan Najeriya na ta tafka muhawara mai ƙarfi akan shawarar Babban Bankin Duniya wanda ya jaddada mahimmancin tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya ta ci gaba da aiwatar da sabbin manufofinta, lamarin da ake ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi a kai. Wasu na ganin wannan bai dace ba don talakawa na cikin munin yanayi. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima Abdulra'uf. Kada manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga Mahmud Kwari da shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma. Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Na sake ra'ayina, ba zan zaɓi mutum saboda fati ko saboda cancanta, zan zaɓi mutum.
Ko da musulmin ba na son sama albarkacin musulunci dan jefa mashi kuriya.
Oh, gaskiya ni dai ban vote. Ban vote saboda su duka ba su da gaskiya. Isa gaskiya ni dai shekaran ga ban vote.
Yau shirin na ƙasar Ghana akan batun zaɓen ƙasar, inda Ke ƙulla alƙawura da ƙudurori tsakanin 'yan ƙasa da masu neman kama madafun iko. A dakace mu.
Afirka mutum ne 'yantacci, hanshaƙi kuma ingantacci, mai ƙarfi ga shi amintacci, da basira ilmi tatacci, da fari da baki ne ko.
Madalla. Masu tuni hukumar zaɓen ƙasar Ghana ta ayyana ranar 7 ga watan Disambar bana da ke tafe a matsayin ranar da al'ummar ƙasar waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a za su zaɓi shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki. Kamar yadda masana a fagen demokaradiyya ke faɗi, zaɓe shine ginshiƙin kafar ƙulla alaƙa ko alƙawari tsakanin 'yan ƙasa da masu mulki. Alƙawuran dai ana gina su ne akan abubuwa da za su inganta rayuwar al'ummar ƙasa, musamman fagen tattalin arziki, kiwon lafiya, ilimi, zamantakewa da sauran muhimman fannonin rayuwar bil'adama. A nan masana harkokin demokaradiyya sun sha nanata muhimmancin cewa mai kaɗa ƙuri'a yana auna dalilinsa kafin ya yanke shawarar wanda zai zaɓa. Saboda asalo na demokaradiyya, ƙuri'ar ɗan ƙasa ita ce kimarsa. Kazalika, tsarin demokaradiyya ya baiwa 'yan ƙasa damar tuhumar shugabannin da suka jefa wa ƙuri'a a yayin zaɓe, muddin suka gaza wajen cika alkawari ko yarjejeniyar da suka cimma a tsakaninsu gabanin zaɓe. Ƙasar Ghana dai na cikin jerin ƙasashen duniya masu tasowa, kuma tana cikin ƙasashen nahiyar Afirka da ake ganin kamar demokaradiyyar ta kama tafarkin zama da gindinta. Yanzu haka dai al'ummar ƙasar ta Ghana na bayyana ra'ayoyi mabambanta game da ƙudurinsu na jefa ƙuri'a a wannan zaɓe na bana, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da abokin aiki Idris Abdallah Bako ya haɗa wannan fili daga birnin Accra.
Ni ina zaɓe ne domin ni na da inci, ina kishin kasana, kuma zaɓen da nike yi ina duba wanda ya cancanci nike zaba.
Zabe ga tamu a kasan mu Ghana wannan a sama ga anya ta yi, ni dai tsakani da Allah danin kada kuriya na ba musulmi, domin saboda ba zan zaɓe jam'iyya na gaba ga musulunci na ba, ko da musulmin ba na son sama albarkacin musulunci dan jefa mashi kuriya. Mai magana Alhaji Yoba dan gidan bawa na uku.
Ni dai gaskiya zan diba kan cancanta ne, ko kuma mutum ya taɓa yi, mun taɓa ganin adalcin da ya yi mana. Eh, in Allah ya so yanzu ga ni zan diba cancanta ne. Da kan baya na diba ra'ayi ko siyasa ko me, sai ko ina son mutum sai in zaɓe shi, amma yanzu ga insha Allah, Allah ya so ya yarda, na sake ra'ayina, ba zan zaɓi mutum saboda fati ko saboda cancanta, zan zaɓi mutum.
Batun zaɓe da ke zuwa, ni zai adali zaɓe wanda zai zo ya duba ya yi muna adalci kuma ya taba yin yayi an gani. Ni a matsayin yar kasa kuma batun manifest shine zan duba ce inda ni zan yi zaɓe na kenan.
Ni dai a cikin ababai da dan duba in yi zaɓe, na farko dan duba mai shin dan wana musulmi ne. Na biyu kuma dan duba promises da ababai da mai shi ke cewa inda ya zo da ya yi, inda da ya kasance gaskiya, mai shi da ya kokarta ya yi ababai da za su kawo ma al'umma sauƙi.
Oh, gaskiya ni dai ban vote. Ban vote saboda su duka ba su da gaskiya. Kiya ka vote ma wani ya zo yana nashi, wannan nashi daban. Yasa gaskiya ni dai shekaran gaban vote.
Mabambantan ra'ayi kenan daga wasu al'ummar Ghana game da ɗan takarar da suke da niyyar zaɓa.
Ne komai ya faɗa mana karya ne, don ba masu siyasar maula ba, makiya 'yanci dillalai ba, da idan ba su tuba da wannan ba, haɗa kai ba.
Shin me ya kamata masu kaɗa ƙuri'a su duba ga ɗan takara kafin su kaɗa ƙuri'arsu? Tambayar da na yi wa Dr. Imrana Muhammad, daraktan shirye-shirye na hukumar wayar da kan jama'a na ƙasa ko NCCE a taƙaice.
Kamar yadda muka sani da wannan shekara-shekara ne na zaɓen masu shugabancin kasa a nan Ghana. To, kamar dai kan da kullum muke nasiya, mulkin demokratiya ya ƙunshi abubuwa da yawa. In aka kai zaɓe, wayanda Suka fito suka ce a zaɓe su, da mu al'umma masu zaɓe muna da hujjoji dai daban-daban da yake muke kafawa mu zabi shugabanni. Yau a nan kasan mu Ghana, batutuwa na nan da yawa kan ta zancen sha'anin karatun yara, ta wurin aiki, tattalin arziki. To in za mu yi zaɓe, abubuwan da ya kamata mu duba kenan. Doka na kasa dai bai hana ka kan ka zabi shugaba kan wani fanni daban ba, amma wanda ya fi muhimmanci ne ka zamana kaman ka zabi shugaban da zai kawo maka ci gaba a kasa. Wayannan abubuwan kuma da na zancen su a farko, kabilanci, kan batun addini, kan batun wataƙila mai shi kuɗi dai zai doki au ya rude ka, au ya maka babban kyauta da yasa ka zaɓe shi. In mun yi zaɓe kan wayannan abubuwa, zai waye gari kaman wataƙila wanda ka zabi kaman don ya baka kuɗi, ka zaɓe shi don saboda kuɗin shi. Na farko, tunda saboda kuɗin shi ka zaɓe shi, ya baka kuɗi, ya maka babban alheri ne, baka da hanya a wayi gari ka ce za ka question shi, ka ce za ka saya sayin daka ka tambaye shi, a ka ce za ka yi kaza, za ka yi kaza, don me shi na yami ya sayi kuriyanka.
A zaɓen jin ra'ayin jama'a da na yi, na samu wasu da dama da suka nuna cewa su ba za su kaɗa ƙuri'a ba domin sun gaji da zaɓen shugabanni da ba su tausayin jama'a kuma ba su cika alkawari. Shin me za ka ce game da hakan?
Sai mu ce yanzu duniya duka akwai kunci, akwai kunci, amma abin da zai kawo muna, ya sunan shi, kwanciyar hankali shine in ranar zaɓe ya kai mu kokarta mu je mu yi zaɓe. Matsalan da kenan ne, in baka je kai kayi zaɓen ba, wani su za su je su zabi maka abin da zai zama na wataƙila bai zama maka alheri ba. Saboda shi mu kokarta ranar zaɓe ya kai mu je mu yi zaɓe. Zabe wani abin nan, gefe kuriya, wani abu ne da ke sawa kamar kai dan kasa mai cikakken yanci ya zama na kamar muryanka ya zo cikin mulkin kasanka. Saboda shi kar mu gaji, mu je mu yi zaɓe. Zance na na ƙarshe shine, yau kasan mu na Ghana muka duba, matasa na da yawa sosai. Zaɓen da za mu yin ga kuma roko muke yi ma matasa, muna kuma musu nasiya mu je mu yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Kowa na nufin kamar wanda zai zabi ya dace kamar mai shin nan ya ci nasara, amma ba haka ba ne. Ka zabi naka, wasu kuma sun zabi nasu, an kidaya kuriya, ya zamana kamar nakan nan bai yi daɗin kai ba. Duka ne shekaru rungumi kaddara, akwa ke rungumi kaddara. Sabon karo ya zawo, in sabon karo ya zagayo da kila kai kuma ka yi nasara.
To Allah.